Bukhari.
Ga Sahihul Bukhari.
Dauko mana shi. Malam Bashir kwamfuta, ga Sahihul Bukhari. Ya fito karara. Wato wata magana ce mai ban mamaki.
To.
Ka san a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim duk mun karanto zancen hadisin da yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen rayuwar shi ya zama ya kare da kalmar shahada, sai suka ce dan aljanna ne. To nan ba wai ƙarshen magana ba. Kawai abin da aka ce, duk wanda ya ce la ilaha illallah, in dai ka taba faɗin ta, to kai ka'ida dan aljanna ne, kuma ko ka yi zina ko ka sha giya ko duk wani laifi ko ka yi shi, to in dai ka ce la ilaha, kuma cikin Sahihul Bukhari kalmar kaulu aka yi magana, ya zama ka faɗi wannan magana, in dai ka ce la ilaha illallah, to kai ka'ida dan aljanna ne, ga Sahihul Bukhari. Saboda haka al'umma duniya ku saurara, ni ne ya haya musu suka na ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi Hadisi kuma ga ya rubuta a Sahihul Bukhari, ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, ko ya yi zina ko ya sha giya ko me ya ji aljanna.
sallallahu alaihi wasallam.
In ƙara ji wani dan hadisi ya ce ni da mutane.
Alaikum.
Daga yau gani da yau na ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, kuma ga hadisi karare ce duk wanda ya ce la ilaha illallah ya faɗa, magana kawai akai, ba sai kai wani aiki ba. Gashi zan karanta. Allah ramba Sahihul Bukhari, sannan al-mujalladur rabi, mujalladi na huɗu, hadisi na 5827, wanda Abu Zarr ya ruwaito, yace ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Abu Zarr yace nazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yace wa alaihi saubun abyad, yana sanye da farar riga. Kaji sai an yi hikima fa cikin abun.
Ƙwarai ku.
Wai yana sanye da farin riga, wa huwa na'imun, yana bacci. Na tadda shi, da na tadda yana bacci, sai na bar wurin. Summa ataitu, sai na ƙara dawowa, wa qadista ya kaza, lokacin ya farka. Faqala, sai shi annabi ya ce mani, ma min abdin, babu wani bawa a duniya, qala la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, summa mata ala zalik, kuma bai mutu, ya mutu akan haka, ya ce illa da khalal janna, face sai ya je aljanna. In dai ya ce la ilaha illallah, to ba yadda za a ce ya mutu bai je aljanna ba.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kun ji bayanin da Masussuka yi, wanda ko shakka babu a cikin wayannan bayanan, a iya bisa ga abin da Allah ya fahimtar da ni, akwai cin amanar addini. Ta yanda yake karantawa mabiyansa da suka aminta da shi, suka yadda da shi, yake biya masa hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya abin da hadisin yake faɗi daban, ya ringa faɗin wani abu da dabarar zance, tare da cewa su kuma suna ɗaukan zancensa ma a matsayin aya ne, domin ba Ƙur'ani kawai suke bi ba, suna bin sharhinsa. To kaga akwai buƙatar ya kiyaye amana ta ilimi wajen gaya musu abin da zai shiryar da su su tantance gaskiya. Wani zai ce to hadisin ne ya karanta ba daidai ba, ko fasara ce ba daidai ba. To in za mu yi magana akan wannan hadisin na Abu Zar da yake cikin Bukhari, wannan annabi yake cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah, wato zai shiga aljanna. Amma masussukan da kansa dan tare baya, za ku ji iya tana da cewa wato in ka ce la ilaha illallah, ko ka yi zina ko ka yi sata ko ka sha giya, sai ka shiga aljanna. Amma ku ji akwai wata gaba a hadisin da baya haɗawa da ita, kuma shi ma ya karanta. Gabar ita ce cewa summa mata ala zalika, sannan mai faɗin ya mutu akan haka. Abin da yasa in ya haɗa da wannan kalmar, har wanda suke gaban za su gane cewa abin da hadisin yake nufi shine wanda ya ce la ilaha illallah yana mai sanin ma'anoninta, yana mai yin aiki da abin da ta horas. Domin me shi ya sa ma hadisin ya ce summa mata ala zalika, sannan ya mutu akan haka. Kenan ba iya faɗi ba ne, domin duk rashin tunanin mutum ba zai ce ana nufin tun daga nan da na zauna dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah har na mutu kan ne shiru. Ba wanda zai ce hadisin yana nufin haka. Shi ma ya san in ya fito nan hanyar za a gane abin da hadisin ya ce summa mata ala zalika. Ashe wannan jimlar ta tabbatar da cewa wani aiki ake buƙatar ka zo da shi bayan ka faɗa, domin aiki ne za a ce ka mutu a kansa, ko faɗin ne. Idan kuma faɗin ne, to sai in ce da shi kenan musussuka, kai ma da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ba ka yi shiru, baka cika ka'ida ga aljanna ba, sai ka mutu kana faɗi baka yi shiru ba, ka mutu kai tai haka mutu. Ba wanda zai ce haka hadisin yake nufi. Abinda hadisin yake nufi, tunda akwai jumla a gaba da ya ce summa mata ala zalika, ka mutu akan haka, akan faɗin kai ta faɗi. A'a, Ka mutu akan abin da kalmar take horarwa, take kuma shiryar da mutum zuwa gare shi. Akwai wayannan misalan a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki a cikin Ali Imran yana faɗa cewa fa'alam annahu la ilaha illa huwa. Kaga sai ya ce fa'alam, ka sani. Kaga shine abu na farko, ka san ma'anar kalmar me take koyarwa. Annahu la ilaha illa huwa, kenan ba kalmar la ilaha illa huwa din bace a farko. Farkon shine fa'alam, ka sani. Ka sani me take nufi kalmar. Kaga shine abin da aka nema da kai a farko. Qur'ani ya nuna haka. Amma duk idan wani ya ce a'a, ma'anar kalmar nan duka ai hadisi ca yayi kawai in dai ka taɓa cewa la ilaha illallah, ko wanda mutum suka yi faɗa, to na yadda da kai akan wannan hadisi. Wato ya ce in dai kawai ka taɓa cewa la ilaha illallah, ko kai sata ko kai zaka yi ga aljanna. To akan wannan sai in ce to tunda kun ce akwai tafsirin Qur'ani bil Qur'an, to ai akwai ka'ida, hadisi iya fasara hadisi. Ya zami da hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, gashi nan ma a sharhi Muslim, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi da kalar janna. Wanda duk yake ce la ilaha illallah amma khalisan min qalbihi, tsakani da Allah ya faɗi, iya mai kudirce ma'anoninta da ikilasi kuma daga zuciyarsa, ashe abin ba na harshe ba ne ba. Duk da kuma shi ma a wannan hadisin an yi amfani da kalmar qala, qala kuma tana faruwa zuwa ga abin da yake harshe ne yake faɗi, amma sai aka ce me khalisan min qalbihi. Kamar yadda ka sani, ko Qur'ani ne ka faɗi ayar farko ka ki ƙarasa ta gaba, zai ba da ma'ana ba mai kyau ba. Da Allah ya ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallata. Kenan dai mu daina yin sallah, tunda ai ga aya ta ce fawailul lil musallin, narkon azaba ya tabbata ga duk wanda yake yin sallah. Kaga yin sallah ta zama masifa kenan, mu daina yi kenan. A'a, kira ne ya ci gaba, bidiyon ya ci gaba kenan. Fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallata. Ƙarahin shine alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke yin wasa da sallar su. Kaga kenan da ban ƙarasa ayar gaba ba, waccan ma'anar ta farko za mu fita da ita. Bayan wannan, idan masussuka ya ce ai dai ta aka yi in dai ka taɓa faɗa, sai in ce to zai da aya alƙur'ani da Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan, sai dai wanda ya tuba kuma yayi imani kuma yayi aiki na gari. To Allah ya ce fa ulaika yadkhulul janna. To irin wayannan su ne suke sun yi za su ga aljanna. Yanzu Allah ya ce illa man taba, yanzu sai yanzu nan ce to jama'a duniya ta shaida kamar da maza suka yi, ni Abu Zama na ce Allah mun tuba, tunda iya abin da baki ne, Allah mun tuba. Kuma sai in ce wa Allah ce wa amana ko jama'a na yi imani da Allah, na yi imani da manzon Allah, na faɗa. Wa amila salihan, kuma yayi aiki na gari. To sai in ɗauki kuɗi na yanzu a aljihuna sai in bai wani ya ci abinci, aiki na gari ne. Dan ba a ce sai na yi duka aiki na gari ba a ayar, ba a ce duk aiki na gari sai na yi su ba, kuma ba a ce kawai sai na yi. Kaga a nan kuma za ku shaida illa man taba, na faɗa, kuma za ku zama shaida ta a gaban Allah. Na ce Allah na tuba, wa amana, na yi imani da Allah da manzansa, na yi imani da ranar ƙarshe. Ai kun ga kuma za ku shaida tunda abin ya na faɗi da baki ne. Wa amila salihan, kuma sai yanzu in na fita sai in zuba abinci a kicin, sai in je in miƙa wani yaro ci ana yi aiki mai kyau shi ma ko. To na fa cika sharadin wannan ayar, in dai doron abin da ayar ta faɗa za mu bi, na gama cika sharadi. To yanzu sai a ce duk abin da zan yi, duk laifin da zan sai na shiga aljanna. Kowa ya san ba haka ai take nufi ba. Me yasa muke wannan maganar? Saboda abin tausayi waɗanda suke bin sa, waɗanda ba su da ko ɗan yaya ne ko ɗigo ne na karatu da ɗigo na hankali wanda za su iya fahimtar wannan abin da muke iya fahimta. To alhaki ne akan mu haska musu. Shi yasa a cikin wannan bidiyon za ku ji ban kira shi da titibiri ba, ka taro ka ji tun daga farko har ƙarshe. Ban kira shi da ɗurin gona ba, Ban ce ma jaki ba, ban ce ma zindiki ba, ban ce ma katan ƙauye ba. Kun san me yasa? Abin da kuka kira mu zuwa gare shi, mu yi amfani da kalmomi na tausasawa domin mu tausayawa waɗanda suke bi. Kan zafin da muka yi a kansa ya sa su kasa gane me muka faɗi. Yanzu zallar saƙon ne ya kai mabiyin masussuka. Ka tsaya ka auna abin da aka faɗa. Ga hadisi nan na kawo da ya fassara wancan. Ga ayoyi nan da in muka yi masa wannan ta'addancin da masussuka yi akan wannan hadisin, to ma ba za su tsira ba. Ya yan uwa, dan Allah, har yanzu zaka iya gamsar da kanka cewa mutumin nan ba yaudara ka yake ba, ba raba ka yake tafarkin Allah ya halakar da kai ba. Li ya halaka man halaka an bayyana, wa ya haya man hayya an bayyana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.